Bismillahirrahmanirrahim. Sarauniyar ƙarshe, babi na 28. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kada ki bari wani ya san matsalar ki da Maina. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Yau idan Maina yana kawo miki mata gida, ki yi kamar biki gani ba. Ummimi mahaifiyar Maina ta yi haƙuri ta zauna. Ita bata samu kulawar da kika samu ba. Ummimi ta samu hutu ne ta silar yaranta. Kada ki sake Aira ta ƙara amfani da ke wurin lalata alaƙar ki da mijinki. Na gaya miki kada ki maida shi munafiki ƙarfi da yaji. Sai a lokacin ta tuna abin da ya faru, ta gyara zama ta gaya wa Jesse. Wani irin tashin hankali Jesse ta shiga. Tana maimaita abin da ta ji. Maybe abin da ya faɗa gaskiya ne. Sannan kada ki ce za ki bibiyi sawun shi, don za ki ga tashin hankali. Ki bar wannan al'amarin. Mu ga abin da hali zai yi. Haka ta yi ta bata shawara, ta kuma nuna mata ta yi wa kanta adalci ta ƙyale shi tunda bai wulaƙanta ta ba. Sannan ta gaya mata harin Aira a kanta. Da haka ta yi wa kanta adalci ta zauna lafiya. Aliya ta ɗauki shawara, musamman da ta ji za a kashe mata aure. Sannan shi ma Maina ya yi baya da Laila don kawai makaranta ya maida ta. Zaman lafiya a gidan Maina abin ba a magana. Haka ya sa baki ɗaya samar musu nutsuwa. Bahiya ta zo kwananta 5, ta je ta ga Laila har su Aliya. Yadda Laila take takura ya sa Maina komawa mota. Ya zauna yana kallon yadda take takurewa, domin bata san zai zo ba. Kuma yau riga da siket ne a jikinta. Siket ɗin iya gwiwa ne, haka ya sa baki ɗaya ta yi wani iri. Ran shi ya yi masifar ɓaci, musamman yadda Auta yake shige mata, sai wani hoto yake tare da ita. Yana wani taɓa kafaɗarta da riƙo hannunta. Dina da ta zo wurin ta ga Maina a mota yana latse-latse a wayar shi. "Excuse. Laila, ana kiran ki, yanzu za mu dawo." Miƙewa ta yi ta bi bayan Dina, sai da suka ɓace wa ganin su ta juya tana faɗin, "Dalla can, ba wani kiran da aka yi miki. Kin wani zauna sai taɓa kafaɗar ki yake yana wani hoto da ke. Sai ka ce ɗan daudu. Ga Fafi can zaune." Maganar bakinta ne ya tsaya sakamakon hango Maina da ta yi. Oya gashi nan sai ki. "Barka da warhaka, ranka ya daɗe." Murmushin da bai san lokacin da ya saki ba, ya jingina da bango yana faɗin, "Barkan ki ƙanwar mu." Wani irin fashewa kanta yi ta zube ƙasa tana faɗin, "Godiya nake Baiha Crown Prince Mrs. Hatim. Allah ya albarkaci rayuwarki. Ki zama jakadiya na ƙwarai ga ƙawarki. Na gode ranka ya daɗe. Kuma zan yadda ka ce. Ba za ka taɓa samuna da abin da ba haka ba. Godiya nake, na barka lafiya." Ta miƙe tare da barin wurin. Ita kan Laila diriri cewa ta tana zari idanu. Shiru yayi can yayi nisa kafin ya ce mata, "Ina ga zan kira Hajja ta gaya miki matsayina. Har idan na ce kada na ƙara ganin abu kike aikatawa." Ɗago kai ta da sauri ta kalle shi. Yadda idanun shi suka yi jajir ya sa ta sunkuyar da kai. Cizon bakin shi yayi sannan ya ci gaba da magana. "Wato ga ɗan iska." Ya rasa ta yadda zai balbale ta da faɗa ya ji sauƙin abin da ya ga Auta na mata. Sai ya kwafa ya ce mata, "Daga yau zaki bar makarantar ki koma wancan apartment ɗin da zama. Sai dai a kawo ki." Bata ce komai ba. Kanta a ƙasa har zai bar wurin ya ce mata, "Kuma ki saka dogon wando, sannan kika sake Auta ya kuma rungumar ki sai na saɓa miki." Barin wurin yayi ya wuce ofis ɗin principal. A can suka sha hirarsu, kasancewa old friend ɗinsa ne a jami'a. Tare suka yi karatu. Ta san shi ya san ta. Laila da ta koma hostel ta saka wando ta gyara kayanta ta kuma fitowa. A wannan karan gefen Bahi da Sena ta zauna, yadda Auta ba zai dame ta ba. Sannan wani abin burgewa yadda Aliya ta saki tana mata bayani akan fallar da Allah ya yi wa Prince Auta. Ita kan bata ce komai ba, domin kanta a sunkuye yake. Haka suka ci gaba da hira. "Didi, ina zaki zo mana hutu?" Da wutsiyar idanu ta kalli Aliya. Kafin Aliya ta yi magana Bahi ta ce mata, "A'a, wurina za ta zo hutu." Daidai isowar Maina da ya ce, za ta wurin Hajji ne ta ga gida. "Papa, zan bi ta." Ba tare da ya kalli Nuri Dalin bai ce mata, "Okay. Baby, za ki bi ta, ai didinki ce ita." Fafan twins, na zata a nan za ta mana hutu. Karka da kiyaye yana cewa can za ta tafi. "Bro, ni zan kai ta. Ta yi maka kama da ɗan jagora take nema? To ni dai ta zo min hutu."
Gidanku da baya rabuwa da ƙartun maza ne zan tura 'yar Hajja wurinki? To papa, ka bar mana ita kawai. Shafa kan Nuri Dalin ya ce mata, mom ɗinku ba ta son baƙuwar fuska. Zan mai da ita wurin Hajja ne ta ga mamanta ita ma. San babu wanda ya fahimci dalilin Maina na raba su. Har suka gama mata ziyaran suka tafi wurin ƙarfe 8. Dama principal ta gaya mata ta haɗa kayanta za ta koma gidanta. Hakan ba ƙaramin matsanancin damuwa ya saka ta ba. Har da kuka Dina kuwa ta ce mata kada ta damu. Za su na zuwa mata hutu. Sannan suka fita da kayan. Suka isa apartment ɗin. Direba ya tura ya ɗauko ta, bata san yana gidan ba. Sai da ta kai hannu za ta buɗe ƙofar ya buɗe mata ƙofar. Welcome to your house. A hankali ta tura kanta cikin gidan. Idanunta cike da ƙwalla tare da takaici. Amsar akwatin ya sake mishi tare da nufar cikin falo. Ta zauna tana mai fashewa da kuka. Yana jin kukanta amma bai damu ba. Haka ya kai kayan da kanshi ya shirya mata. Sannan ya dawo falon yana haɗa mata abinci. Ya zo ya ajiye mata har lokacin kuka take. Yana zama a kusa da ita ta wani ja da baya a firgice tana, "Me aka yi miki?" Ni dai kawai a maida ni wurin Hajja, bana son zaman nan. Da aka yi miki me? Kawai bana son zaman nan ne. Kallon ta yi sannan ya ce mata okay. Ya miƙe tare da nufar ɗaya ɗakin ya shirya. Ni fa ba zan iya kwana ni ɗaya ba, tsoro nake ji. Ta faɗa tana kuka tare da fara bubbuga ƙafarta a ƙasa. Wannan ne kuma biki isa ba. Kowace mace haka take zama a gidanta har ta saba. Ni dai ba zan zauna ba. Ta faɗa tare da nufar ƙofar fita daga gidan. Wani irin fuskar ta ya matse ta da jikin bango. Don't try me. Ki zauna like I said. A tsorace ta kalle shi kafin ta fashe mishi da kuka. Har jikinta yana wani azababben rawa. Rungumar ta yana shafa bayanta. I will protect you. Har ƙarshen rayuwata. Ba zan taɓa barin wani abu ya same ki ba. Ya faɗa mata haka. Lamo ta yi tana shashshekar kuka. Ya isa ka, mu je ki ci abinci. A hankali ya wuce da ita ɗakinta. Ya cire mata takalmin ƙafarta. Tana kallon shi. Ka ce za ka bani kariya har ƙarshen rayuwarka. Ɗago kai yayi yana kallon ta. Ita ma shi take kallo. Wayar jikin shi ne ya ƙara ya ɗauka. Dr. Abbas, ya mai jikin? I'm sorry to say. Matan nan ta rasu. Kallon Laila a hankali ya miƙe tare da barin ɗakin. Ta ya ta rasu? Ranka ya daɗe, ban san yadda aka yi Queen Hamida ta san da labarin ta ba. Ta zo dai kwana 2 da suka wuce, yau da safe aka samu gawarta. Abin da ya sa na gaya maka, ni ma yau da safe na samu saƙon blackmail ta wayata ta ofis ɗina. Rayuwata tana cikin hatsari. Na turo maka iyalina da binciken da na haɗa na dalilin mutuwarta. Idan ka ji labarin mutuwata, please iyalina su samu kulawa da tsaro daga gare ka. Ni kan na san ba dole na kuɓuta ba. Kada ka damu. Kashe wayar yayi sannan ya kira Salahuddin ya gaya mishi. Ya ɗauki sojojinsa su ɗauki abin su kai ɓangaren Malik. Sannan ya koma ɗakin ya ga Laila durƙushe tana wani irin kuka. Ta da riƙe ƙirjinta. Baihaq, murmushi Hamida sai tana kallon Kalfana da take kwance a wurin. Nurse Jalila, kin kyauta. Priscilla, duba gawar za ta yi kuwa? A hankali ta nufi kan gawar Kalfana. Ta dafa tare da lumshe idanunta. Jini ne ya fara bulbulowa daga hancinta. Ta saki gawar da sauri, Falwa da yake bayanta yana faɗin mi. Mahaifiyar Laila ce. Sakin sandar tsafin shi tare da takowa wurin ya fashe da dariya ya ce mata, lallai za mu yi aiki cikin sa'a da nasara. Juyawa ya kalli Nurse Jalila ya ce, Queen, kin san aikin mu ba mu yadda da kowa ba. Kafin Hamida ta yi magana jini ya fantsamu a fuskarta ta ko'ina. Ki yi haƙuri Jalila, aikinmu ne ya biyo a kanki. Shi ma Abbas ɗin yana hanya sauka lafiya. Dariya suka fashe da shi domin wannan shine ƙarshen alawa ƙasa. Daga nan Hamida ta ce a ci gaba da neman gawar Rehana, wanda aka tabbatar da cewa matuƙar tana son Maina ya rabu da soyayyar, to dole sai an tashi Rehana a wani gaggan jikin. Shine suka bazama neman mara lafiyan da ba su da galihu ta hanyar kai ziyara asibitoci. A nan ta ci karo da Kalfana, a nan ta fahimci babu wanda ya san komai akan Kalfana sama da Jalila. Idan haka aka yi ta mata roman baka, ta da zuba mata kuɗi. Ita ta kashe Kalfana da hannunta, sannan ta shiga blackmail ɗin Abbas. Wannan yasa yake ganin kashe shi za su yi, don ta gaya musu Maina yana tare da mara lafiya. Wannan shine abin da ya faru. Bayan sun gama, Hamidan ta koma masarauta. Sai da ta leƙa Malik, anan ta ga Dr. Abbas yana duba Malik. Kai, waye ya kawo ka nan? Muhammad Maina Hatim. Gabanta ne ya faɗi.
Kana nufin ka tsira? Rayuwar Malik yana hannun shi. In ji Salahuddin da ya fito daga ban ɗakin Malik. Ya zubar da fitsarin Malik. Idan kina tunanin za ki kashe Abbas, to bai kika kashe. Domin ke ma baki san me kike ci kike sha. Waye ya sani ko gawa tafi. Ta razana, amma saboda mugun nufinta da baƙin hali, yasa ta ƙi nuna haka a fuska. Sai ma wani juyar da kai da ta yi tana faɗin, na ci dubu sai ceto, babu yadda za ku yi da ni. Daga haka ta juya za ta fita kawai. Kamar an ce a ɗauke wuta, sai wal wutar lantarki da yake ɗakin ya ɗauke. Norja kuma ya shiga walwal. Wani irin tsoro ne ya kama ta kamar an ce ta juya. Kawai ta ga wani ƙaton mage baƙiƙirin. Wani razananniyar ihu ta fasa, wanda ya daidai da kawo wutar. Ashe har ta faɗi. Juyawa suka yi suna kallon ta, domin su basu ga wani abin da ta gani ba. Da rarrafe ta bar ɗakin tana mai rintsa idanunta. Tana barin ɗakin. Haba. Mantawa ta yi da wani tsufarta, ta yanka a guje sai ga ta a ɓangaren ta tana haƙi. Yadda take kuka ya ƙara rikita lissafin. Janyo ta yi. Menene kuma? Ɗago kai ta yi cikin kuka ta ce mishi ban sani ba. Amma tabbas jin kewar iyayena, musamman mamana. Ina son ganin ta ko ɗaya ne a cikinsu. Papa, ina son ganin mamana. Rike hannunta yana shafawa a hankali ta ci gaba da kuka. Mai ban tausayi. Ina son ga bakin shi ya ɗaura kan nata bayan ya ɗago haɓarta. Hawayen da suka zuba ne suka shiga wasan tsere a fuskarta kamar an buɗe famfo. So take ta dakatar da shi, amma ina. Tun suna durƙushe sai da ya kai su ga zama. Sai da ya kai su har da ya haɗa ta da jikin gadon. Dan dagewa ta yi ta ture shi da ƙarfi tare da faɗin bana son haka. Ta miƙe da sauri tana mai zama a saman gadon ta kuma rushewa da kuka. Inda take kuka ya sa shi tashi ya ɗan duƙa gabanta. Me kike so? Ka tafi kawai. Kin ce kina tsoron kwana, zan iya. Miƙewa ya abin shi ya bar gidan duk da zuciyar shi bai aminta da haka ba. Amma kuma ya haƙura ya bar gidan. Lokacin da ya shigo ya samu Aliya da Bahi suna cin abinci. Barka, ya ce yana mai zama a gefen Aliya da take ba Banafsha abinci. Sumbatar kumatun ta yi ta ji ƙamshin strawberry na Mouth Fresh tare da ƙamshin turaren rana. Kallon shi ta yi sannan ta ce, Bahi, bro ɗinki ya fara dating. Ai ba laifi ba ne. Bro Ammar matar shi ɗaya, concubines ɗinsa bakwai. Ko last week na ga posting da wata jaruma a ƙasar Baihaq. Ta manna hoton bro Salahuddin da cewa ita ko a concubine ya kawo ta za ta zauna da shi. Bro Men ne dai kika mallake mana shi ya kasa kataɓus. Musamman yanzu da Malik yake jinya. Ko da zan Mubarak yake gaya min manyan malamai da manyan attajiran Baihaq suna ta ba masarautar Baihaq yaran su 'yan mata. Akan idan Bro Maina za a ba riƙon ƙwarya. Ga 'yan mata bakwai daga gidaje bakwai. So ba wani abu bane idan ya haɗu da soulmate ɗinsa. Good night, bro and in-law. Ta miƙe abinta don ta faɗi gaskiya ne. Kamar ruwa ya cinye su ya gyara murya yana faɗin, a saka min abinci. Miƙewa ta yi ta zuba mishi abincin. Sai da ya saka abincin a zai fara ci ya tuna da Laila bata ci abinci ba. Tsaki ya yi ya miƙe tare da ɗauko wani luncheon box. Ya juya abincin ya fita da shi ya manta da Aliya a wurin. Ita kuwa mamaki ya kama ta. Yana fita sai da ya haɗa mata da sayayya sannan ya nufi gida. A nan ya samu tana kwanciya inda ya bar ta. Ya tashi ki ci. Ɗagowa ta iska da idanu ta yi kacco abin da ya faru, rintsa idanunta ta yi ta tashi zaune. Abincin ya saka musu ya ciro spoon biyu ya saka musu. Suka fara ci yana kallon yadda take ci duk a takure. Kina tsammanin zan lalata ki ne bayan na san illar abu? Keɓewa da ke yake sa ni jin komai. Ban kawo a rayuwata zan haɗu da wata mace da na ji wani abu a kanta kamar ke ba. Ni ba azzalumi ba ne, ina da yara mata huɗu. Gaya min ta ya zan lalata tarbiyyarki. Na san ba za ki wuce shekarun su Saina ba, amma ni ba jahili ba ne. A kanki na fara tsawaita magana. Kada ki sa ni yin amfani da haka sosai. Ki saka a ranki ina tare da ke kuma ba zan bari wani abu ya cutar miki ba. Har lokacin bata ɗago kai ba. Ɗago haɓar ta yi yana faɗin fulfuri. Ba zan kuma taɓa ki da sunan wani abu ba. Har sai ranar da kika min tayin haka. Insha Allah zan tsaya akan kalamaina. Wani irin tausayi ya bata, bata da nufi akan Maina. Amma yau ya bata tausayi. Shirinta na lalata Baihaq ne, amma yau an waye gari Maina ne a gabanta. A da ta yanka shawarar aikawa da Malik da uwar shi lahira. Sai dai ta fahimci matuƙar tana son aikin ta ya tafi daidai.
Shine ta ci gaba da kwantar da Malik kafin nan jinyar ta sa an nemi Maina. Duk neman da za su yi mishi da wanda suke mishi, ita take datse kiran da komai, har da kiran ya. Wannan alaƙar da yake shirin bayyana a tsakaninsu za ta yi mai yiwuwa ta shiga rayuwar Maina. Tana ɗaukar fansanta za ta sulale ta gudu. Wannan ya sa ta zare hannunta a jikin cokalin, ta cire ta ajiye akan murfin lunch box ɗin. Ta koma gado tana shaƙuwa. Fita ya kawo mata ruwa tana sha, ya zauna ya ci gaba da cin abincin a hankali. Bacci ya gaba da ita. Sai da ya gama ya tashi ya wanke box ɗin ya ajiye a waje. Sannan ya dawo ya ja mata bargo ya gyara mata kwanciyarta kafin ya mata addu'ar bacci. A daren ya wuce airport ya ɗauko iyalan Dr. Abbas ya kawo su gidan. Tana bacci ya nuna musu ɗakin da za su zauna, domin ɗakuna uku ne a gidan. Sannan ya yi musu sai da safe. Matar ba wata babba bace, yaranta biyu, mace da namiji. Hakan ya sa suka kwanta don tun safe suka bar Baihaq. Da safe Laila ta yi ta jin kukan yara, don ma ranar babu makaranta. Tashi ta yi ta cire kayan jikinta ta nufi banɗaki ta yi wanka. Sannan ta fito a hankali. Tana tsakiyar ɗakin Maina ya shigo ɗakin. Kamar ta nutse, daskarewa ta yi a wurin saboda kunya. "Kin tashi lafiya?" Ya shiga ɗakin yana ɗaukar abin da ya manta jiya. "Lafiya," ta faɗa a sanyi. "Ki shirya, muna da baƙi." "To." Yana fita ta kalli ƙofar, tuni ya rufe kanshi. Sai da ta shirya kafin ta isa ƙofar ya buɗe ta fito. Tana zuba ƙamshi, yadda ta yi wani kyau cikin wani Egypt abaya ya matuƙar kashe shi. Wayar shi ta yi ƙara. "Lil Sisi, ki shigo." Ya faɗa mata address ɗin ɗakin. Yana kallon ta ya miƙa mata hannu, ta nufe shi a hankali ta isa wurinsa. Ta zauna, ya janyo ta jikin shi sosai. "Laila, meet Manur, matar Dr. Abbas." Nan ya bata labarin Dr. Abbas a daidai lokacin da Bahi ta taɓa ƙofar ɗakin. Buɗe mata yana murmushi. "Wallahi duk ranar da Aliya ta yi ɗinka, keep quiet," ya faɗa mata. Suka shiga falon ita da Mubarak. Nan suka gaisa, sannan ya miƙe fara ɗauko abincin. Ita ma ta miƙe tana taya shi. Haka aka ci aka sha, kusan ƙwarya ƙwaryan party aka yi. Daga ƙarshe suka fita waje. Shi da Mubarak ya kalle shi a tsanake kafin ya ce mishi, "Illo, baka yi kama da matsoraci ba. Me yasa ka zaɓi ɓoye haka?" Murmushi yayi sannan ya ce mishi, "Ban zaci haka ba. Once na tsinci kaina a haka, ka san me? Aliya da Malik suka bani damar ɓoye ta. Akwai wani babban al'amari da yake tattare da ita. Idan na bar ta a gidana za a samu matsala. Amma kawo ta nan shine maslaha." "To, amma ranar da Aliya ta sani fa?" Murmushi yayi yana kallon Laila da ta fito da yaran Dr. Abbas suna wasan guje-guje ita da yaran. "Aliya tana da kirki da mutunci. Idan na bar mata Laila za ta ɗauki haka da zafi. Amma idan na nisanta ta da ita rigimar zai yi sauƙi. To amma kishi a wurin mace fitina ce." Daga haka suka koma. Hira Bahi suke da Mahanur, ita kan Bahi da ke mijinta ya zo wasan ƙwallon ƙafa ne da ƙungiyar Barcelona, inda za su buga wasan gobe, yasa yau zai tafi can inda za su yi wasan. Zai bar Bahi da ta yi wa Aliya sallama sun tafi. Zuwa Maina da Bahi suka raka Mubarak railway station. Sai da ya tashi suka dawo, a hanya yake labarta mata abin da bata sani ba. Kamar za ta yi kuka sannan ya gyara zama. "Ban san me Baihaq suke so ba. Amma abin da yake faruwa ana sane Hamida, sai janyo bala'i take. Allah ya kyauta." Da haka ya raka Bahi har gidan, sannan ya masa sai da safe ya bar gidan. A daren hira suke abin su hankali kwance. Da dare ya yi kira Bahi suna hira, Aliya ta sassare shi da idanu. "Lisis, ga Illo kamar za ta cinye ni. Ta zata da mace nake magana." Ya miƙa wa Aliya, dariya ta tana faɗin, "Ba dole ba. Haka kawai na ga kwana biyu har da gyara fuska. Duk ka aske gashin fuska. Ka koma wani matashi da kai. Kwantar da hankalinki. Yayana bai shirya aure ba. Kuma ko da ya shirya babu abin da zaki sai addu'a. Na san ki kina da tawakkali. Ban da kishiya dai. Allah ya ba Ummi mu haƙuri." Idan aka yi magana sai ku ce Ummi ne. Kowace mace da irin haƙurin ta fa. Dariya Bahiyya ta yi ta kashe wayar tana kallon Laila da take wasa da yatsunta. "Kada ki zama mara uzuri, kin ji?" Gyaɗa kai ta yi tana murmushi. Kusan a falon suka kwana, wurin asuba Bahi ta tashe ta zuwa ɗaki. Ta ci gaba da bacci. Haka ta ci gaba da bacci har Maina ya shigo gida. Ya samu tana ta bacci. Taɓa kanta ya ji da ɗumi kaɗan sannan ya tafi aiki. Bayan fitar shi ta farka. Ta yi hamma sannan ta wuce ta yi wanka. Ta saka wani riga da wando. Rigar body hug ne, sai wando jeans blue Ta yi kyau, gashin nan Bahiyya ta gyara mata shi. Sannan ta fito ta karya tare da Mahanur da take waya da mijinta. Wajen ƙarfe 2 na yamma Maina ya dawo gida. Tunda ya ce yana hanya, Bahiyya ta saka ta a gaba. Ta ƙara wanka, ta sauya kaya zuwa wani shaiɗaniyar gown. Tsawon shi iya gwiwarta. Sai gyara mata style ɗin gashinta da ta yi, sannan ta mata wanka da turare.
Ina son yin aure, amma duk saurayin da ya zo wajena ana yin magana aure sai ya gudu. In kin san kina fama da wannan matsalar, to wannan sirrin naki ne, tsaya ki ji. Akwai saurayin da nake so na aura, amma kwata-kwata baya min magana aure. Ina da tarin samari, amma duk cikinsu babu wanda yake min magana aure. Ko kuma ba ki ma da saurayin ne gaba ɗaya? To kwantar da hankalinki. Wannan sirrin naku ne, budurwa ko bazawara da ke son yin aure. Wannan turaren ana amfani da shi ne akan namijin da kike so ki aura, ko kike son ki cusa masa ra'ayin aurenki. Kina tare da saurayinki ne bayan kin gama sakar masa jiki da zimmar zai aure ki, sai kuma ya yaudare ki? To ki shafa wannan turaren ku haɗu da shi, wallahi an gama magana. Wannan turaren muna kiransa da sirrin mallaka. Akwai waɗanda su kuma sun rabu da mazajensu ne suke son kuma su koma cikin gidansu domin zaman aure, amma kwata-kwata mazajen suna nuna ba sa gabansu. To ke ma ki yi amfani da wannan turaren sirrin mallakar ki sha mamaki. Amma sharaɗin shi ne ki ji tsoron Allah, kada ki yi amfani da wannan turaren a kan namijin da kika san ba aurensa zaki ba. Baƙar iska ne ko kuma sihiri ne kike tunanin ya hana ki yin aure? To ki yi amfani da wannan turaren na sirrin mallaka domin yana maganin baƙar iska, karya sihiri, kwarjini, farin jini, gami da ɗaukaka. Sannan kuma idan har kin san baki shirya yin aure ba, kada ki amfani da wannan turaren na sirrin mallaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ga masu buƙatar wannan sirrin turaren mallakar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany, France da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Idan ma a Najeriya kike, za ki iya yin odar maganinki, za mu iya aika miki har inda kike. Idan kuma a Kano kike, za ki iya ziyartar shagona domin samun magungunanki. Ga masu buƙatar magungunana, za su iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 08142800199. Ga mutanen Maiduguri za su iya samun kayayyakina a wajen Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan cikin garin Potiskum ɗin. Na gode.